أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kuma sake saduwa a sabon shirinmu a cikin jerin gwano na shirye-shiryen da muke kawo muku wanda suka shafi halaye da ɗabi'u a musulunci, wanda a wannan zango muke kawo muku ɗabi'u munana waɗanda addinin musulunci, Alƙur'ani, a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi hani ga waɗannan munanan ɗabi'u. ‘Yan uwa, ku biyo mu sannu za ku ji yau za mu zo muku da wata ɗabi'a a cikin waɗannan ɗabi'un, wanda wannan ɗabi'a babbar ɗabi'a ce ko kuma muninta ya yawa, wanda malamai ma irin su Imamu Zahabi mai Kitabul Kaba'ir ya saka ta a cikin manya-manyan zunubai, wal iyazu billah, manya-manyan zunubai waɗanda istighfari da me sai mutum ya tuba sannan Allah zai karɓa mashi, sannan Allah zai gafarta mashi wannan. Don haka wace ɗabi'a ce jama'a? Wannan ɗabi'a da Larabci ana kiranta alkhiyana. Da Hausa za ka iya cewa zamba, za ka iya cewa cin amana, za ka iya cewa kissa, ga su nan da dai sunaye daban-daban wanda duka dai a ƙarshe abin da suke nufi, wannan ɗabi'a take nufi shi ne a mutum ya kasa cika abin da aka zata gare shi, alƙawalin da aka ba shi, amanar da ake ba shi, ya ci amana, ya yi zamba da wani amana wadda aka miƙa mashi. Wanda shi wanda ya miƙa mashi wannan amana ya amince mishi, ya yadda da shi, sai ya me? Sai ya dawo ya yi cuta, ya dawo ya ci amana ɗin nan, ya dawo ya kasa cikata abin da aka yi zato gare shi. Wannan ita ce zamba, wannan ita ce cin amana. ‘Yan uwa, wannan cin amana muninta ya yawaita. Za mu ga ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani suna magana a kan munin wannan ɗabi'a. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu yaudara. Kun ji wani suna daga cikin wannan yaudara, mayaudara, maha'inta, Allah baya son su. Kaga ko duk wanda Allah da kanshi ya faɗi baya son shi, kaga munin wannan ɗabi'a ya yawaita. Wannan ɗabi'a cikin babban muninta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka mai irin wannan ɗabi'a ɗaya daga cikin siffofi na munafuki. Kuma mun san abin da ake ce ma munafuki. Munafuki a ranar alƙiyama cikin wuta ko a wuta, a ƙarƙashin wuta za su shiga, wal iyazu billah. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafukai suna a ƙasa, a dark mataki na ƙasa gaba ɗai, sai an aza kafirai da wa da wa sannan a aza su. To shi wanda yake da wannan siffa ta zamba da yaudara, ɗaya daga cikin siffa ce quality, ya fara samun siffa ɗaya wadda saura biyu su rage mashi. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim sun kawo shi a cikin Sahih Muslim, cikin sahihaihim, a cikin littattafansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayatul munafiqi thalath. A alamomi na munafiki guda uku ne. Na ɗaya, idza haddasa kadhaba, idan yayi labari, duk yayi labari sai ya ƙarya. Na biyu, wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari kuma ya zo ya saɓa. Na uku, wa idza tumina khana, idan aka amince mashi sai yayi yaudara, yayi zamba, ya ci amana. Don haka wanda ya kammala wa'annan siffofin to ya zama munafuki tsintsa kamar da ya zo a cikin wannan hadisi. Balma Wasu malamai suna ganin duk lokacin da mutum ya yi zamba, ya yi khiyana, ya yi yaudara, waɗannan sifofin na munafunci gaba ɗaya ya kammala su. Mutum ne zai baka amana, ya ce kada ga amana, ka yi zamba, ka ci wannan amana, siffa ɗaya kenan. Ya tambaye ka me yasa kai wannan, ka yi mashi ƙarya, siffa biyu kenan. An yi alƙawali da kai na cewa ga yadda ake so, ka saɓa wannan alƙawari. Don haka malamai suka ce cikin waɗannan siffofin munafukai, siffa guda ce za ka yi wadda duka za ta iya haɗa waɗannan guda uku, sai mutum ya zama munafuki tsintsa, wal iyazu billah. ‘Yan uwa musulmi, wannan siffa ta zamba wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi hani da ita, a annabin shi, annabin tsira, ya yi hani da ita, tana da siffofi da dama. Ɗaya daga cikinsu shine mutum zamba, ya yi zamba wanda ya amince mashi. Mutum ne ya amince maka, ya baka ajiya ko ya baka kuɗin shi, ko ya ce zo mu yi kasuwanci, kuka shirya kuka zo kuka yi mai a kuna kasuwanci, ka zo ka ci amanar shi, wannan zamba ce. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisul qudusi, Allah yana cewa idan masu tarayya na kasuwanci suka zo, Allah ne zai zama na uku ɗinsu, sannan Allah zai taimaka musu. Amma idan ɗaya daga cikinsu ya cuci ɗaya, Allah ce sai in fita in ba su da dubarar kansu, ba su samun haske a kasuwancinsu. Don haka kenan zamba tana sa Allah ya bar mutum da dubarar kanshi. Har wa yau cikin siffofi na wannan zamba akwai zamba ta tsakanin mata da miji, wanda wannan abin ana samun shi da yawa. Mata da miji abu ne wanda aure abu ne wanda amana ce ba ƙarama ba, ba amana da ta kai ta bayan amanar Allah. Wannan amana ta tsakanin mata da miji, ko dai miji ya ci amanar mata ko mata ta ci amanar mijinta. Ya je ya ci wani abu waje, ko ya zama yana shan daɗi waje amma gidan shi baya cin daɗi. Ko ya je yana fasikanci, wal iyazu billah, a can waje while ga iyalin shi, ko kuma ita ma kanta. Wannan duka yana cikin khiyana, zamba da yaudara da cin amana ta auratayya. Wanda wannan babbar musiba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna zina, wal iyazu billah, tana da girma, amma babu irin wadda ta kai ƙarfin irin mutum yaudarar abin nan ma'aurata tsakaninsu da juna. Wanda cikin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, idan mutum ya yi zina da matan maƙwabcin shi, ya kawo shi a bayani na jihadi, wanda mutum ya tafi jihadi ya bar iyalin shi ga wani ya zo ya yaudare shi, ranar alƙiyama za a ce ya je cikin ladar shi, aikin shi na ƙwarai, ya duba duk abin da yake so ya kwaso, ya bar mashi saura in ya ga dama. Har ranar alƙiyama ko ina zai bar mashi? Haka wannan babban musiba ce. Har wa yau cikin yaudara da khiyana da zamba akwai yaudara ta ɗan ƙasa ya zalunci ko ya yaudari ƙasar shi. Yaudarar ƙasa a nan tana iya ɗaukar ka taimaka ma wasu maƙiya su zo a yaƙi ƙasarka, a ci amanar ƙasarka, wannan yana cikin yaudarar ƙasa. Yana iya ɗaukar ka haɗa da wasu, an baka amana, ka haɗa da wasu a cuci ƙasarka ta gefen corruption ne, cin hanci da rashawa. Ƙila ka shirya da wasu, an baka ofis, ka zo ka yaudari ƙasarka, a ci amanar ƙasarka. Yana yiwuwa wannan aiki ne wani ya ɗauke ka, ka zo ka haɗa da wani, ko karan kanka ka riƙa yi mashi sata, duka yaudara ce. Don haka ita wannan zamba tana shiga wurare da dama.
Kamar da Imamu Zahabi yake faɗa cewa yaudara tana da fuskoki daban-daban, sai dai wata tafi. Har yake cewa wanda ya yaudare ka a kuɗi bai kai kamar wanda ya yaudare ka ga iyalinka ba. Don haka babbar yaudara, jama'a, cikin nau'ukan yaudara da yake suna da dama kamar da muka ambata, ita ce mutum amanar da Allah ya aza mashi ya yi yaudara. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Mun gitta amana, mun ce ga amana, wa zai iya ɗauka? Duk girman sammai da girman ƙasai da girman duwatsun nan da kake gani, duka suka ce, "Ya Allah, wallahi ta yi mana nauyi, ba za mu iya ɗauka ba, ba za mu iya ba da hakkin amana ba." Allah ya ce sai ɗan adam ya ce shi kan ya yi gango, ya ce zai iya ɗauka. Aka ba shi kuma ya cika jahilci, ya cika zalunci. Allah ya ce ka bauta mai, baka bauta mashi ba. Don haka wannan babbar yaudara ce, babbar cin amana ce, babbar khiyana ce. Cikin irin wannan nau'uka na amana, na cin amana, akwai mutum ya amince maka na ka ba shi shawara. Ana son mutum duk zai tashi ya nemi wanda ya amince mai ba shi shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya baka shawara, iyakacin ƙoƙarinka ka ga cewa ka ba shi shawara tsakaninka da Allah, kada ka yi misleading ɗin shi. To in ka yi misleading ɗin shi, ka ba shi wadda haƙiƙani tsakaninka da Allah ka san ba ita ba ce, to lalle wallahi ka ci amana, ka ci amana Allah, ka ci amanar shi, kuma Allah zai kama ka, zai hukunta ka kan wannan. Jama'a, za mu cika ta ya mutum zai fita daga wa'annan, zai tsirar da kai ne daga wannan ha'inci. Na farko, mutum ya ji tsoron Allah, ya san Allah Maɗaukakin Sarki shi ya hana zamba, shi ya hana yaudara, shi ya hana cin amana. Ya koma ma Allah, ya tuban ma Allah. Abu na biyu, bayan ya tuban ma Allah, ya sani cewa ƙarya da zamba ba su sa abin da Allah bai so ya baka ba ya baka. Dan ka ci amana mutum ya baka dukiyar shi ka cinye, wallahi ba za ta yi albarka ba. Sam sam ba za ta yi albarka ba. Na uku, kasancewa mayaudari a ko da yaushe shi karan kanshi bai yadda da kanshi ba, bai samun thiƙa, wadatar zuci, ko da yaushe zai yi tunanin cewa za a gane shi, wannan ɗabi'ar da yake za a gane shi. To ina amfanin ko da yaushe mutum bai da thiƙa, bai da confidence game da kanshi? Bayan wannan, mutum ya yi ƙoƙari ya lizimci karanta ƙissoshi na magabata, irin yadda suka zama suna da ikhlasi, suna kyautata niyyarsu ga ayyukansu. Duk abin da za su yi, za su yi shi tsakaninsu da Allah, khalisan liwajhillah. Wannan sai ya taimaki mutum, sai ya zama ya ga ya wato wannan siffa ta amana ya yi ƙoƙari ya same ta, wanda dama ita zamba kishiyarta me? Kishiyarta amana. Dama a cikin muƙaddimar karatun mun faɗi wannan, kowace siffa ta ƙwarai tana da mummunan siffa. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu domin mu tsira daga waɗannan munanan ɗabi'u, ya kuma shiryar da mu zuwa ga ɗabi'u masu kyau domin mu samu tsira a nan duniya da gobe ƙiyama. Insha Allah nan za mu dakata, sai mun haɗu a siffa ta gaba kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.